Kamfanonin sadarwa da ke aiki a Najeriya, musamman Glo, MTN, Airtel da kuma 9mobile, sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gudanar da wata tattaunawa mai ma'ana a masana'antar game da farashin kiran waya. Kamfanonin sun bayyana cewa tsarin kula da farashin a yanzu bai tafi da daidai da gaskiyar yanayin tattalin arziki da Najeriya take kai ba a yanzu. Saboda haka suke buƙatar gwamnati ta shiga tsakani domin magance matsalolin sayan farashi. Manyan kamfanonin sadarwa guda huɗu sun ce su ne kaɗai ba su sake tsarin farashinsu ba, wanda kuma haka yake barazana ga ɗorewar masana'antar da kuma yiwuwar kawar da ƙwarin gwiwar masu zuba jari. Aƙalla fursunoni guda 119 ne suka arce daga gidan yarin Suleja na jihar Naija bayan ruwan sama mai ƙarfi ya lalata wasu ɓangarori na gidan a daren ranar Laraba. Kakakin hukumar gidajen yarin Najeriya ƙarƙashin rundunar birnin tarayya, Adamu Diza, ne ya bayyana haka a safiyar yau Talata. Ya ce a nan take hukumar ta soma aiki na kamo waɗanda suka gudu, sannan kuma tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro a yanzu sun kamo fursunoni guda 10 kuma suna a kan bin sauran. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC, ta ce tana akan nazarin wani bidiyo da yake yawo a yanar gizo na wani gwamna da ke keta haddin naira ta hanyar watsa ta ga wasu magoya bayansa. Mai magana da yawun hukumar, Mr. Dele Oyewale, shi ne ya ba da tabbacin cewa sun samu bidiyon kuma suna akan nazarin shi domin sanin matakin da ya kamata su ɗauka akan gwamnan. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta fitar da wani rahoto da ke ikirarin cewa sojojin ƙasar Burkina Faso sun yi wa wasu fararen hula da yawansu ya kai aƙalla 223, ciki har da ƙananan yara, kisan gilla a arewacin ƙasar. Rahotannin ya ce sojojin ƙasar sun zargi al'ummar ƙauyen Nandi da Soro da taimakawa 'yan ta'adda da ke kai hare-hare a sassan ƙasar. Kuma haka ne ya sanya suka yi musu kisan gilla bayan kai musu wani samami a ƙauyen a ranar 25 ga watan Fabrilun da ya gabata. Ƙungiyar ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka da su shiga cikin batun domin gudanar da bincike tare da hukunta masu hannu a kashe-kashen. Babban mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona, Xavi Hernandez, ya bayyana cewa ya fasa barin ƙungiyar, duk da a watan Janairu ne ya yi iƙirarin cewa yana shirin barinta a ƙarshen kakar wasannin da ake ciki saboda tsananin wahalar aikin. Rahotanni sun bayyana cewa kocin ya canza shawararsa ne da rattaba hannu akan yarjejeniyar tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar zuwa shekarar 2025 bayan ganawarsa da shugaban ƙungiyar Joan Laporta da kuma daraktan wasannin ƙungiyar Deco.